Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Mata a Dangare. Shirin Mata a Dangare shine da kan zo muku daga nan tashar Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Mata a Dangare shine ne wanda muke yin duba, mu ɗauko maudu'i wanda ya daidai da lokaci, kuma mu yi mata bincike, bincike na tsanaki insha Allahu, domin mu gano ina ne bakin zaren take. Shirin Mata a Dangare shine ne da kan tattauna a dangane da abubuwan da suka shafi zamantakewa, auratayya, soyayya, har ma kama da tarbiyya. Da wannan shiri muke muku fatan alkhairi, muke fatan cewa a samu ingantaccen zamantakewa a duk gidaje da suke faɗin duniya baki ɗaya. Allah ya zaunar da mu lafiya ya kuma ba mu ikon tarbiyyantar da 'ya'yanmu da riƙe amanonin da mazajenmu suke ba mu baki ɗaya. Allahumma amin. Kamar kullum dai, suna na Zifa Idris Salanki da ke jagorar gabatar da wannan shiri a wannan tasha a halin yanzu. Ba mu san gobe, mu san zuwa anjima ba, duk wannan ta Allah ce. Tare da mu kuma a wannan zaure ina tare da babban bako wanda tare da shi za mu gabatar da wannan shiri. Bako ne wanda aka sani dan gwagwarmaya ne, magidanci ne, dan siyasa ne, wanda da kun gan shi ba sai na faɗi ba, amanar tana nunawa. Sunansa ne Sunusi Mustapha Dan Alaji. Malam Sunusi, barkamu da kasancewa.
Hajiya Salanki, barka da wannan lokaci.
Ta kun da ji, kun gani, kuma kun ga taken, kuma kun ga abin da ke ɗauke da shi. Tambarin su baya ɓoye kansa. Mu ne muku fatan alkhairi, Sunusi Dan Alaji.
Ina godiya, Salanki.
Masu kallon mu, abin da za mu tattauna a yau shine, shin me ke sa mace ta ɓoye code na waya, namiji shi ma ya ɓoye? Shin me ke janyo wannan, kuma wani irin riba ake samu a ƙarshe? Shin da kwai riba ko faɗuwa ce? Ita ce maudu'in namu wadda za mu tattauna, mu dubo illanta da kuma fa'idanta da kuma kiyayewarsa baki ɗaya. Allah ya ba mu ikon kiyaye baki ɗaya. Masu kallon mu, kada ku nesa kusa da akwatin talabijin ɗinku, muna dawowa. To masu kallon mu, barkamu da dawowa. Mun kuma kafin mu tafi dan wannan hutu na dan tsahirta da muka yi, dole mu gyara zama ne mu kuma gyara ɗauraya yadda za a yi, domin yau fa mun ɗauko maudu'i ce wadda take da sarƙaƙiya, kuma kowa zai ƙoƙarin ya kare kanshi. Ni a wannan teburin, teburi ce na zauna wadda na zauna mana mu mata da 'yan mata da waɗanda suke da auren da ma zaurawan, duk ina zaune ne kan teburin, kuma insha Allah ba zan ba ku kunya ba. Amma fa ina son ku sani cewa inda ba mu daidai ba, ni zan faɗi. Wurin da kuma muke da ganin cewa muna ƙoƙarin kamantawa, insha Allah a wannan ɓangare ba a ma magana. Yana zaune ne a kan teburin iyayenmu, 'ya'yanmu, abokanan rayuwarmu, su ne dangin ba ga baki ɗaya. To da ke jinsin babu yadda za a yi ɗaya rayuwa babu ɗaya. Kun ga mun zamanto yan uwan rayuwa, mun zamanto abokanan zamantakewa wadda muke fatan Allah ya zama da mu lafiya. So tari da yawa a wasu lokutan zaka ga mace tana kafa kafa da wayarta, kafa kafa da wayarta, ba wai kada ta yi ajiye wani a yi barna ko wani abu, a ba ta son wani ya taɓa mata waya. Jaka ma wata ba ta son a taɓa mata, ballantana a ce wayarta, saboda waya tana ɗauke da wata sirrika da dama, musamman 'yan kasuwa da sauransu. To sai aka waye gari baki kasuwa amma kina tare da mai gidanki, to don me isa ake rattaba mata wa'annan code ɗin, wa'annan nambobin? Wasu a rubutu kamar zigza, wata ai kamar tana tana gudu, wani ai kamar maciji yana leƙe. Duk wai ana saka wannan alamomi ce domin i tabbatar da cewa wani ma ido, yanzu akwai wanda ake ta fuska ido, wanda idan ba mai shi ɗin nan ba ne ya zo ya nuna wannan fuskar nasa ko ido, to ba za ta buɗe ba. Menene illan wannan abun? Tana da illoli. Duk abin da muke ganin amfaninsa shine in kana da lafiya, kana raye, babu wanda zai taɓa maka ko ya leƙa maka. Sai muke manta cewa akwai wata rana Wadda rana ce ta tonar asiri, shine ranar da in ba ka da rai. Shin in ba mu da rai, wannan wayar ba za ta amfani jama'a ba, ko ba ta amfani magadanmu ba? Ko idan kika zo baki da lafiya, baki iya, ba ma ki iya yadda za ki daga hannu ba, ko yadda za ka sa fuskan ka wayar ta buɗe ba. Shin kuma kuɗaɗen da za ya kamata a yi maka treatment, a yi maka magani da ita, suna cikin wayar nan. Shin wa gari ta wayan ma? Saboda haka yana da kyau saboda wasu ɓangare domin ka kara mutuncinka, ka adana da sauransu, amma fa ta ɗayan gefen ita ma tana da illa. Da fatan duk za mu taru mu duba duba mai kyau a dangane da abin da ya shafi haka ɗin. In muka koma ta ɓangaren iyayenmu mazaje, abokanan zamanmu, wani lokacin sukan kulle ne saboda kar mu san me suke ciki. Kuma wannan kishiyar da koko budurwan aka tashi, kai baka isa ka hana ba. Sai ka ga mai gida kuɗin da ya kamata ya baku cefane da komai da komai, abinci, wane ne, duk yana ciki. Kuma akan tashi wani lokaci ka kwanta da lafiyar ka, sai dai a ɗaga ka. Shin menene alfanu ɗin? Sai an je an nemi kuɗi, an nemi bashi, ba za a iya kai ka asibiti ba, ba za a iya yin hidimar da ya kamata ba nan take. Ba kama da lafiya ba kama sai da za ka yi ba, balle ka buɗe. Dan Alhaji, ka dai ji shimfiɗar shirin.
Na ji.
Me za ka ce dangane da abin da ya shafi haka?
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka ta Kaftan TV Hausa, muna mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum assalam.
Haji asalin ke haka ne. Kin san wannan waya din ta zama kamar wani shaidanin zamani. Shi shaidan dama kusan ainihin ya kai ki akan abin da kake so. Idan za ka biye abin da kake so, za ka dinga abubuwa marasa kyau. Tun a soyayya za ki ga yadda namiji yake kafin ya zama magidanci, to haka wai shi take. Hoton da yake so ya kalla shi zai tura. Domin ita waya kana sayan ta ne ba ta da komai. Sim ɗinka kai za ka sa, memory naka za ka sa, komai ka gani za ka yi downloading, ra'ayin kanka ne. So da in ka ga waya ta da matsala, to kai ne matsala. Amma dai nagartaccen mutum gaskiya, nagartacce bai da buƙatar saka key a waya gaskiya. Babu dalili da kin ga rufa-rufa ta zo, kumbiya kumbiya, to babu gaskiya. Ko bai kamata a samu rashin gaskiya tsakanin miji da mata ba. Bai kamata a samu rashin gaskiya tsakanin saurayinki da zai aure ki da ke da ake aure shi ba. Domin ke ba ita mace ba ta da abin da ya fi burgewa irin ta tabbatar da ta gamsar da mijinta ko wanda za ta aura ya cire wasu wasi na shakkun cewa tana da alaka da wani namiji ba shi ba. Duk abin da namiji ya fi so a wajen mace na farko shine ya tabbatar shi ne ƙwaya ɗaya a gurinta, da shi kaɗai take hulɗar soyayya. To kowa ya ji an kira ya take ɗauka, duk da ke son ki sai gaban shi faɗi. Amma da an kira waya ta ce ka gani wani ne, ta ɗauka, ko wance ce ta ɗauka cikin daɗi, har ba saƙon ki ce ina gaisuwa. To saboda haka ciki da gaskiya, in ji Bahaushe, wuƙa ba ta huda shi. Da kin ji ana maganar saye-sayen ki da waya, to rashin gaskiya da rufa-rufa ta shigo. An babu dalilin sa shi. Wani abokin yaron nan na ce da labarai kamar yafin ɗin kai sai ni ba na saki. He burge ni, ni ba na saki a waya, saboda ban gani ya sa saki ba. Ba wani abu mara kyau na batsa ko hotunan banza a waya ba na son wani nawa ya gani. Hudodin da nake yi tsakanin kasuwanci na da abokanan arziki da yan uwana ita ce huɗu da nake yi. Kuma ina iya waya gaban kowa. Ba na waya wai ina gidana ba za a kira ni ba, ko in sa flag ɗin ɗan jirgin da ake dan sanya a waya, irin ka shiga gida flag mode, saboda wai a kira ka a waya kana gida. Za ki ga to duk irin wannan abubuwan za ki ga baya yin kwari ko bai da kwanciyar hankali. Amma tun farko ba a sanya ba. Kuma musamman ita mace, shi namiji kya iya cewa kya mai uzurin cewa ba a wajen take kadai ba da saura, wannan zai saki ne uzuri. Na biyu kuma ya da wasu ma'amalolin da kila ba shafi zamantakewar aure ba. Ita kuma mace ai 100% zamantakewar ta aure ce. Ko da ce wani abu da ya shafi personal rayuwa, to ai sai wanda ya yarda.
Ita kuma ba a sa amincewar ma'amalolin rayuwar shi a hannunta ba. Misali nake baki, Hajiya Salanke, kin ga ita nata ko za ta yi kasuwa ko za ta yi kawance, ita fa a tsarin shari'a ma ko kawance za ta ya kamata ce wance ƙawata ce, ta sanar da mijinta a nan unguwar da wance da wance da wance da matan abokanni, duk su ne abokanin hulɗa. Amma sai ga mutum kullum mace tana da sabbin ƙawaye wanda suke iya ziyartar ta gida ko su je gidansu ba tare da ya san sahihancin masu wane ne ba. Kin fahimci na Salanke? Balantana har in sun kira waya ta ce ai wance ce ta kira ni. Wannan na cire shakku a cikin zamantakewar aure. Ai da yawa aure ta yadda zargin waya, kuma shi zargi ne da wani zargin bai da hujja, bai da tushe, sai ya lalace. In aka zo mai da bahasi a jima, abubuwa ne ma waɗanda dama an bincika ba ba ma su kai matsayin ba da wani ma zai ji ba.
Da an yi haƙuri.
Amma saboda ɗaukar zafi da zargi da zato, sai ka abu ya zo lalace. Amma dai gaskiyar lamari, ba na goyon bayan tsakanin ma'aurata da wanda za su yi aure. Akwai shirin da an shirya aure za a yi, gidanku da gidansu, an zo iyaye sun cimma magana, sun cimma matsaya, za a yi aure, an sa ma lokacin da za a yi aure, kawai shirye-shiryen auren ake yi. To a wannan gabar bai kamata a ce mace ta ci gaba da saurare ko kula wasu ba, domin ai ta kasuwa ta tashi idan ko da ai ya ci riba, tunda har ta fidda a cikin maza da za ta aura, shi ma kuma ya yarda ya fidda ita a matsayin wanda zai aura. Amma a nan gurin ga a haka dai still mutum na wai za a iya yin ko da kaka zo gidanmu, amma an yadda a yi waya, an yadda a yi chatting, an shi da ita sun san, shi wanda ke chatting ɗin ko kiran waya ya san an sa mata ranar aure, ita ma ta san cewa ya san an sa mata ranar aure. Amma ƙarshe ko tafi gidan wata sista ɗinta ko gidan ƙawarta ko wani guri a can za su fira, saboda ba ta da izinin kawo shi gidansu da hira. Kin ga wannan waya ta sai taimaka mata wajen yin wannan abubuwan, wanda kin ga ma abu ne mara kyau, musamman hatsarin gabatar aure. Bai kamata mata aure ta yi wani friend a Facebook ba. Dama in WhatsApp ne, chatting WhatsApp alama ce na cewa an san juna, amma shi Facebook chat za ka iya yi da wanda ga gidan ga gidansu baka san shi ne ba. Ana wannan canza suna, wani bai sa hoton shi. Saboda haka za ki ga shi Facebook za ka iya yi ma da kanan ka uwa ɗaya ba ɗaya, baka san shi ne ba. Za ki iya yi da mijinki. Ai da yawa maza sun kakkawa matansu a Facebook chat, mata da yawa sun kama mazansu, matan aure sun kama mazansu a chatting, su ma mazan auren sun kama matansu a chatting. Kin gane ajiye naki? To ai za ka
In sa da ba masu kallo da ce ba za mu iya yin rayuwa babu ɗaya ba.
Haka ne.
Haka Allah ya wannan jinsi ya haɗa su biyu. To abin da ya kamata, musamman maganar waya, su tare da yawa mazaje su suka fi wannan ayyuka, domin idan mace, musamman matar aure da kake magana, Allah ya kama cikin wani lokaci wanda ake faɗin cewa wasu matan auren suna bibiyan mazaje, wasu mazajen suna bibiyan su, mazajen masu mafi ƙaunar waɗanda suke da aure akan shashanci a bakin waɗanda suke faɗi. Tunda duk abin da ya kawo da irin wannan magana, magana ce wadda take da ƙarfi, wadda in baka da hujjoji, baka da bakin da zaka ce don ka ga mutum ɗaya ka ce wai duka kai ma kowa kuɗin goro, ka ce iri ɗaya ne. Shi fasiki shi ya san fasiki dan uwan shi. Duk wanda ya za ka kalli wani ka ce wannan fasikin mutum ne, to tabbas kai ma aikin ka kenan.
Mara kyau ne. So da za ka gane shi.
Ko kuma idan ba aikin ka ba ne ka kazabta ma wannan mutumin, to kafin ka koma ga Ubangijinka sai ka samu wannan jarabawa.
Ƙwarai kuwa.
Sai yasa yana da kyau mu ringa yi ma junan mu fatan alkhairi da kiyayewa da kuma gujewa ma afkuwan irin wannan abubuwa din, saboda mata wani lokacin sukan sa wannan alama ta pin code da sauransu, saboda wasu mazajen Allah ya musu bala'in bincike. Tumbuna ma wanda suka siya wayan da hannunsu suka siyo, gashi da wayar hansa fa, sai ce ki ɗauko min wayan ki, ina son zan yi amfani da ita. Tsakaninka da Allah muke yi kuma da ra'ayinka, mazaje sun fi kawo zargi akan mace. Don ita macen za ku ga juna kila da wani ma'aikaci ne ko ɗan uwan ko na gadda wanda shi bai sani ba, dandanan za ka ga mood fuskan shi ya canza, namiji wanda kai. To masu kallon mu, bari mu dan je mu dan tsahirta dan Alhaji, na ga ya riga da ya dan gaji, bari mu je mu dan sha ruwa, muna dawo.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa. Mun ɗan ji mun tsahirta, mun kuma sha ruwa, mun warware, mun dawo, kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Kamar da muke faɗi ne kafin mu tafi hutu cewa mazaje wasu daga ciki Allah ya ɗora musu irin bincike da kuma saka zargi, wanda zargin nan yakan rusa aure. Wani ɗin ma a waya, yanzu a irin lokacin da ake ciki, musamman matsala ta network, wani kurum zai kira, ya ji kiran wata ne, in ya je ya kira ki, kika ɗauka kuna gaisa, da Allah da wa nake magana? A wani ne, ba wance ba ne, a ba wance ba ne, da wa nake magana? Sai ka ji ma wani jihar ma daban ya kira wadda yake.
Wrong number ne.
Yau wato ai ba kowa, wani ɗin fitinan nan sai ce a kawai dan kin gan shi ne kike wannan pretending ɗin, kike wannan abun, wannan munafurci ne. Ya za a kira ki ce ba san wanda ya kira ki ba, dan dai kin ga ina nan ne da sauransu. Ka fahimta? Wani lokacin kuma waya yana ofis ko yana kasuwa ko inda ya tafi aikinsa na kwadago abinci, zai kira matansa. In ya kira sai wani ya ɗauka. A ina mai wayar? Waya na ne mana. Ina mai wayar nake tambaya, don abubuwa ne wadda suke faruwa sosai. Ina mai wayar? A waya na ne mana. Ba wrong number kake kira. Ya kuma kira, sai kuma network ta ƙara ba ma wannan mutumin wannan daman ya ɗauka. Ita tana nan ba ma ta san me ke faruwa ba, domin akwai wani lokaci ya faru, yana faruwa ne. To idan baka sami miji mai fahimta ba, sai ka sha mamaki. Kai mijinka ya ajiye ka a Abuja ko ya ajiye ka a Suleja, sai i kira wayanka, sai kuma ana ɗauka a Kaduna, kuma namiji ke ɗauka. A wannan number mata ne? A'a, number na ne, ni ne Ahmad. Number mata na ne? A'a, wannan ba number matan ka ba ne. Kuma kullum in zai kira, in har baya nan, to dole sai da aka samu wani namba ɗin. Ka fahimta? To idan ba mai fahimta ba ne, an faɗo ko wani fitina ne kamar yadda ka faɗi ɗazu, wadda idan ba a yi a hankali ba, ba a bi a hankali ba, a bi a tsanake ba, har a gano ina ne matsalar take, sai ga aure ma ya mutu.
To ai Hajiya Salanki, abin da na fahimta.
Sannan kuma mu mata, dalilin da isa so ta giya kuke ɓoye lambobi. Mace fa tambana an kuna zaune kuna hira, mijin ke kira, ba kowa ba ne ke kai da kai, sai ta ji in ya gama yin labaransa tas, in ma wata din ne abokiyar ake sai shi ne kake wani magana, a wanci ce ba shi ne kake wani magana, take wani binka kuke kaza kaza. Kin fahimta? To wani lokaci din sai ka ga namijin ya gwammace idan yana gidan ya sa wannan pin din domin a zauna lafiya. Kuma akwai sau da yawa lokacin da ya ga ba ma sai da mace ba, da ɗan uwansa namiji ma zai so in an kira ya fita ma kuna tare, sai ce da labarin daga wayan nan. To sai ga ita kuma ta sa zargin cewa ai wata ce ta kira ta, ta kira mai gidanta ya dashi ma ita.
Kin san abin guda biyu ne. Na farko, fahimtar matsayi, ka gane role ɗinka, me ya naka, me ba naka ba. In ka gane wanda zaka zauna lafiya. Kin fahimce ni? Sai na biyu kuma, yadda kake haka ce sannan kowa yake. A fahimta ta shi ne, shi namiji da yasa yake zargi ko bin diddigin mace, a ran shi bai ganin cewa mace na da gaskiya irin tashi. Kin gane? Akwai ɓangaren namiji da yake da laifi, amma baya kawo mace na da gaskiyar abu. To da hita a abu guda biyar da ta kila ɗaya zai gane ko biyu ko kuma lokacin kila ma abu yayi da nisa zai iya ganewa, shi ko zai za ta gane. Akwai banci tsakanin yadda mutum mace ke iya rufe abu ta yi shi underground, ba za a gane ba. Yanzu misali, kana da zaune da mace, ƙawarta ya ta san sirrin ta guda 10, kai guda biyu ka sani. Ai sai mace wannan. Kai ko ba yadda za a duniya abokin mace ka sanin ka, ba zai yiwu ba. Shi namiji kusan abu ɗaya yake ai. Kin gane lissafin? Fiye da mace. Shi sanya wannan tsoron da wannan faduwar gaban cewa za ta iya shirya wani abu, kin gane, shi ke sanya yake bin waɗancan diddigi diddigin, saboda kar abin da zai faru ya ƙarfi. Ba da rashin da ita ba ne, saboda raunin da ake kawo musu yana nuna cewa idan za ka kau da kai, kila wani abu ka raina sai da kuma baka ruwa. To wannan sai ke sanya muke bin diddigin cewa da wa kike waya, waye kira ki, waye kaza. Kuma shi dama wannan yana cikin kamar dama da iko na namiji. Ita kuma mace bata fahimci cewa bibiyar waya ba nata ba ne. Ita inda ta bibiyar shi ne Lokutan da ya dace ya bata yana bata, haƙoƙin shi, haƙoƙinta da ke wuyan shi yana bata. Shi abin da ya fi kamata ta kula da shi, ba maganar ma'amalar shi ta waya ba, domin wannan huɗa da wasu mutanen da shi ta shafa ba ita ba. To shi ko miji a tsarin shari'a da ta bashi dama ya aure mata ya aji, to duk ma'amalarta duka ta duniya 100% ba 90 cikin 100 ba, ya da ruwa da tsaki da ita wajen waye kaza, ya akai kaza, me ya faru kaza, ya yi kaza. Amma ita ba ta wannan kuma hurumin. Na fatan kin fahimci lissafin. To wani lokacin mace na dora kanta abin da ba za ta iya ba. Ai bin namiji da wa kake waya yanzu misali, akwai waɗanda ai mace da yawa, namiji da yawa ya san cewa matar shi ba ta san tarayyar shi da ko ƴan uwar shi mace ko ɗan uwan shi namiji. To wani lokacin kuma in za su yi magana ta shafi wata magana ta shafi wannan kanwar ko wannan ƴan uwar, ko ba abu na waje ba, na kusan cikin gida din ma, za ga baya son ta ji, saboda kamar abin zai dame ta, saboda kuma baya son a riƙa samun fitintunu tsakanin matar shi da family ɗinsu. Domin akwai ana samun haka, kakan samu mata ta kasa da family ɗin ka ta gyara maka ma'amala kama da family ɗin kai kashin kanka kai miji, ya zama to cewa ita ake kallo ake ɗaga ma kafa. Akwai wanda a gidansu arzikin mata shi ke ake ɗaga mai kafa, saboda take da mu'amala mai kyau, take da hulɗa da yan da mahaifiyar shi. Akwai wanda shi yasa shi aure wani siratsi ne, imma ka da kyau sai ƙara da wanka, sai ya ƙara haska ka, ko kuma ka da kyau ya disasar da kai, ya zama to ka shiga cikin zargi da shakku a zamantakewa da yan uwanka. Wani kuma ita ke gyara mu'amala, ko da yana da kaza ana aiwa da kaza, ce ƙyale dan mai magana, sai ta zama ita wata kamar wata jakadiya ce ta musamman ta shiga tsakanin shi mijinta da yan uwan shi. Akwai da wani mutum ya zauna nema ma in tunkari ma wannan dan uwan shi kai tsaye ma ba zai samu ba. Amma da je ce anti kaza kaza waye waye na yaya ta yi ce me hanyar sai maka da sun gama da ita za su kwantar da hankalinka, sai dai ka ji kawai ya kira ka ya ce ka zo na yi maka sako gurin wancan, ka zo ka karɓa. Saboda haka ai abokiyar zama ita mace kenan tana taimakawa namiji fiye da nake tsammani, amma ta san aikinta, kin gane, ta zauna lafiya, sannan kuma dalilin haka masu alaka da shi su zauna lafiya. Amma yanzu mace ta zo ita kawai bata san ina za ta riƙe na ne ta saki ba. Ko su kyarin mota, ai kin ga idan direba yana juyawa, in ka ce a'a kai za ka je ne za ta fi lafiya. To sai kowa ya aikin shi, yaron mota sai ya nashi aikin, direban mota sai ya nashi aikin, asalin mai motar mana da nashi ikon, amma ne kama sikiyari ba. So da haka sikiyarin gida yana hannun mai gida. Idan mace ta ƙoƙari wajen ai ba nan za a yi ba nan za a yi, to wajen kama wani sikiyarin ƙarshe a ji a faɗi gaba ɗaya, wanda shi ne ma fata. Amma dai lallai yana da kyau mace ta tsaya ta gane cewa menene role ɗinta, wani wacce rawa za ta iya takawa, wanda in ta taka ta kuma ta zauna lafiya da ita, kuma ta bata kwanciyar hankali. Da yawa ina gaya miki, in aka yi aure kowa ya zama shine sikiyarin kowa, ya zama lizamin kowa. Dalilin ka za ka ga macen ta ƙara samun daraja da mutunci a wurin iyayenta dalilin ka, saboda za su ce ai wane muka ba yan mu kuma wane ya riƙe mana yan mu amana. Shi yasa aure rayuwa ce gaba ɗaya a cikin shi. Wanda ke ga suna yawan yau ba lafiya gobe ba lafiya, da zaki je ki bincike, ki zurfin bincike, za ki ga wani rashin lafiya tashi ko tata na da alaka da abokin ɗaya abokin zaman, ko da ba za a faɗa ba, sai a yi ta magani daban, ciwo daban. Na fata kin fahimta Hajiya Salanke. Sannan ki ga ya zama abin sha'awa, ana sha'awar rayuwar shi, ana sha'awar yadda ke shige da fice, shi ma da alaka da cikin gidan shi. In kin ga mace tana ta yi kwalliya ta je gurin mamanta cikin fara-fara, sai ga iyayen suna jin daɗi. Abin da suke kallo shine tana da walwala ne a gidan mijinta. In ta zo gida haka a ganta dai ga ta dai ga ta dai haka, duk sai a hankali. Sai ga da kansa ƴan uwanta suna tausaya mata. So da haka aure ba abin wasa ba ne, mu daina mai riko na sakwa-sakwa. Wannan riko sakwa-sakwa shi kawo ma haka zargi. In da kyakkyawar alaka kyakkyawar mu'amala bai kawo zargi ko ɗora juna waya, duk babu wannan abin.
yanzu yanzu
Ai kin ga wannan abin ya shigo na sa fim ba na son ta gani, to akwai matsaloli kenan. Ke ma ke akwai amma in ka cire, ka kori shaidan, ka cire matsala, ai mata ka ta riƙa cewa kamar abu kaza a wayarka, ka ba su ta kalla, ko.
Kuma ka aishi ta in taka ta ɗauke wa caji. Amma ya zama to ana ɓoye ma juna waya, to duk inda ke ga ana wannan rayuwar, to za ki ga ba a aminta da juna ba, kuma ba a jin daɗin juna. Amma duk da aka saita ta, aka yi mu'amala kyakkyawa, zamantakewa mai kyau, abin sha'awa, za ki ga babu wannan duk tarkacen wannan labarin ma babu su. Don sai bango ya tsage ai.
Ya dangane ki samu.
To ma'aurata ka sifili bangon ya tsage.
To da ke ɗan Alhaji kun samu magidanci ne, ya sauka daga tambayar da na masa ya koma gefen. To amma da yake duk al'amarin ya kama cewa dama zamantakewa, mu fatan mu shine a samu ingantaccen zamantakewa. Kira na ga duka jinsin biyu, da matan da maza, shine a samu kyakkyawan fahimtar juna. Fahimta ita take tafiyar da al'amari ya tafi inda ya kamata. Idan akwai fahimta, wayarsa in yana ringing zai ce ɗauki wani ne, ɗauka ki ce masa ina kaza, ko kuma ki ce zan kira shi. Wata fa bata ma isa ba ne ta matso kusa da waya, tashin hankali kenan. Sai ka ji ana cewa duk mace da ta fara ɗaukan wayan mijinta, to tun daga ranar ta yi sallama da zaman lafiya a gidanta da sauransu. Ni abin da zan ƙara kira mana shine binciken ma babu amfani. Ki dai san kanki, ki kuma san me mijinki yake so. In kika san kanki, kika san me mijinki yake so, to ba waya ba, shi karan kanshi din ma zai ɗauka ya baki sai yadda aka yi. Amma wayannan a ce an kunna, a'a ba ta kira, a'a har akan waya kar a zo ina kwance ta sulala ne, mata sulala maza suke yi. Ai to wayan nan fa an kata ne domin mu samu sauƙin rayuwa mu kuma samu aljanna. Amma wannan wayan akwai wanda an ba su yi hankali ba zai kai su inda ba a fata, wanda muke fatan Allah ya tsare mu, tsare imanin mu. Saboda a waya irin fasadin da ake yi, mu kula kuma da 'ya'yanmu. Ba mu karan kanmu muke ɓoye wa juna waya ba. Miji ya ɓoye ma matan shi waya, mata ta ɓoye ma mijinta. Mu kula da 'ya'yanmu da suke yawo da amfani da waya, saboda abin da barnan da waya yake a wurin tarbiyya ya wuce da tunanin mai tunani. Wurin da baka zata ba ɗanka zai wuce wurin, wurin da baka ce ije wurin ba, in suka karɓi waya da ka san an da kwamfuta suke aiki, in suka fara maka taɓe taɓe na alaji sai ka sha mamaki. Sai ka duba ka ga musamman iyayen da suke yaro yana kuka ka ɗau waya ya bashi ka bashi, wani ɗin ma zai wulga maka shi cikin ruwa, kan ka gyara ga kayayyakin sun ƙara kuɗi fitina. To masu wayan, mama ba ni aron waya, ki ɗau waya ki bashi, kin ba ɗanki waya amma kina ɓoyar mijinki da waya, har kina ɓoye mashi da ki sa number wanda ba zai iya gani ba ko kuma wata alamu, amma kin ɗauka kin ba ɗiyarki ko kin ba ɗanki wayan nan. Wannan wayan in suka je suna shige shige ciki, abin da baki ma yi zato ba yana da cikin wannan waya. Saboda haka kamata ya yi mu ringa kiyayewa, mu tabbatar da cewa amana ce dukkan mu muke ga juna. Idan namiji bai san shi amana ce ke a wurinki ba, ke ki san cewa ke amma shi amana ne a wurinki, kuma Allah zai tambaye mu da yadda muka yi zamantakewa.
Ai Hajiya Salanki, dama duk Shine sanin ina ne huruminka.
Kiyaye.
Aran hannu azan da yawa da ke ga yana faruwa a titunan mu, za ki ga kin tsayawa a ka'idar tuƙi da hannunka, sai ka shiga overtaking, wanda zai taho yana kan hannun shi baka bar shi ba.
Wato muna
Ko baka wuce ba. So da haka mata a yi na fahimci ba sa tsayawa iya fil din da ya kamata su buga da wani da ya dace da su a zamantakewar aure.
In ka ce mata, kai generalizing kowa.
Ai mafiya yawa shi sa ke samun matsala. Akwai gabar da ka bar wa mai gida ita, sannan kai ma ka samu taka gaba din.
To a wannan gaban bari mu dan ji mu dan tsirara. Masu kallon mu, muna dawowa insha Allah. Bari mu dan je mu da sai mun dawo.
Askar mu bar kamar dawowa, mun zo zagaye ta ƙarshe, zagaye ce da za mu ba wa junan mu shawarwari dangane da maudu'in da muka tattauna. Kuma a haka ɗin kuma muna da wata tambaya wadda muka samu tambayan daga Gombe State. Wannan ya ce, sunana Malam Salihu daga Gombe. Dan Allah ina tambayan ku a wannan shiri, shin wani irin mata ya kamata a ce namiji ya aura, ba wai don son zuciya ba? To, na Alhaji, ga wannan tambaya daga Gombe.
To, kin san da yawa matsalar da maza suke samu kenan, amma dai alhamdulillah shi da ya tambaya zan ba shi ansa. Abinda nake nufi shine akwai kowa akwai daidan shi. Ni na ba ma dan Gombe shawara ya auri matar da in ya bata abu zai burge ta. Misali, idan karfinka ka ba mace 500 ne, irin ka bata 5,000 zaka ji ka burge ta. To wadda ya kamata ka ba 5,000 ka burge ta, ita ya kamata ka nema. Akwai da 5,000 ɗin ita ma bayarwa take kyauta, so da ka ba za ka bata 5,000 ka burge ta ba, shine gaskiya. Idan mai ba da 5,000 ka ta ce take ƙaunar ka fi sabilillahi, saboda tarbiyyar ka, saboda yadda kake da ma'amala mai kyau da al'umma da kimarka ta sa ka ja hankalinta ta yadda tana son ka, to wannan in ka karɓa, ka karɓi macen ƙwarai, macen kirki, kuma za ka zauna zaman lafiya.
sauransu,
Amma an kai ne kai da girgire saboda tana da tsayi ko tana da wannan kyau ko kuma kaza da wasu dalilan da ba haram ba ne ka aura dan su, domin shari'a ta koyar da haka. Amma ai an ce ka zaɓi ma uwarka 'ya'ya na gari, 'ya'yanka uwa ta gari. Uwa ta gari shine wanda zaka ce yi ta ce to, bari ta ce to. Duk wanda ƙarfin faɗa a jinka a gurinta bai kai ka ce gabas ta yi, in ka gabas za ta yi yamma.
Akwai wani lokacin da za a ce kai gabas ɗin, sai ga ce a kai yamma, sai ka ga kai kana ƙoƙarin nuna wa namiji cewa in ne fa yamman nan ba kake zai je, ina ne na ce ki ji, ni na ce ki tafi, ki bi wurin nan ki wuce. Shin ya dace macen ta yi amanna a wurin, ta yi mubaya'a ta je din, ko da zai fitar da ita?
Ai in ta gane hatsari ne, sai dai akwai hanyar da ta bi ta fahimtar da shi. Amma a gurin ai za ta ansa mai.
Aka samu masu kafiya fa ba su
In ta ansa mai ne daga baya a cikin maslaha da ruwan sanyi, za ta canza mai fahimta. Amma a lokacin da yake ba da oda ne a matsayin magidanci, za ta nuna cewa a lokacin ba ta yi ta karɓi oda ɗin shi ba, ba ta kawo hanyar da zai fahimci ma hatsarin abin ba. Saboda haka shi
Kawai da ya ce wuce, kawai sai ka kama tafiya.
Ai unguwa ce Za ni abin da aka tambayin mai gida, a'a kake ji, sai ce ta lalle ta je, ai kawarta ce, ai ƴar uwarta ce. Ina so in ba mu dan Gombe shawara. Saboda haka duk matar da kaga a zamantakewar ku ta ai shi da shari'a ta kawo Shari'a, ai ni shawara zan ba.
Kai adalci a nan ba. A'a, ai Alhaji, ba kai adalci ba.
A mai ban adalci?
Mazan su ringa fahimtar mata.
Mace ne.
Ki fahimci mijinki.
Ai dai dama
Idan akwai fahimta, babu yadda za a yi namiji da kuke fahimta, bari in maka magana.
Wato ba rabo bane. Ba zai yi
Babu yadda za a yi, ba bayi ba ne, ba aikin bauta ka zo yi ba, auratayya ka zo, auratayya ka zo, aure ka zo yi. A aure ɗin nan kuma inda babu mace, namiji din ya zai yi da kansa? Inda babu namiji, mace ya za ta yi da kanta?
A ba tambaye ki.
Kana fahimta ta?
Nan tambaye ki.
A auratayya ba wai yaki aka je yi ba.
Shi ga yashi.
A'a.
Tambaye ki nake, ki ba da ansa. An tambaye ki ne.
A zaman a gidan auren ta.
Iko ya ki bani Iko, a'a, ma iyali da aka haifa su tashi a gidansu, ba akwai iko na umarni da hani a gurin mahaifinta ba tana gidansu?
Akwai mana.
Kin yadda?
Na yadda mana.
Mahaifinta ya ce je ki kaza, ko da abin ya saba da ra'ayinta, a lokacin ce a'a babu zan yi kaza ba, kaza zan yi.
Mamanta za ta iya shigowa ciki ta fahimtar da shi.
A'a, duk ba da ai umarni ne ake magana ai.
Ai idan ka shigo da maganan baba, kaga daga wani gidan aka ɗauko wannan.
Ai ki fahimta.
Bari in yi, ai ni ba abin da muke faɗi maka, duniya suna kallon mu, ba wai mun zo nan mu sawon yawo Eh, ina faɗi.
Sun san me nake faɗa. Sun san me nake faɗa. Umarni ne da mace ba ta so ta karɓa ba, shine asalin da ke aure.
A'a, ni baka fahimce ni ba. Ka saurara ka fahimce ni. Magana muke na domin Allah, magana muke na gyara zamantakewar mu baki ɗaya. Kai magidanci ne, ni ma matar aure ce. Ka fahimce ni? Idan ya kai ga irin waɗannan matsatsalu ɗin da ake fuskanta, musamman na yi kuma ke kina ganin cewa A tsaya mana.
Ba a kira gani ba. Gani ba naki ba ne.
Tsaya.
In dai umarni ya ba da, Sannan ki gano abu, sannan ki fahimtar da shi da ki tsananki wannan abin shi ke rubuta aure fa da yawa.
Tsaya mana.
Da haka gani ki baki da gani. Gani fa nashi ne. Sai dai inda matsala sannan ki fahimtar da shi gane da matsala ba lokacin da baki umarni ba ne. Ba wannan gaba bace.
Sai ka je kun shiga matsalar A'a, tsaya mana, a'a, ban yarda da kai ba.
A sai daga baya kuma. Ai ba zai matsala ba shi ba.
Tsaya mana, tsaya mana, tsaya mana, ba ra'ayinka ba ne. Kar ka manta cewa yanzu nan ra'ayinka kai ka faɗi, kuma nan muna magana ne da miliyoyin jama'a.
To da Ya ba shi na gaba ta gyara.
Ka saurara. A'a, ka saurara. Ai shawaran naka ne bai tafi dodar ba, da ya tafi dodar zan yi shiru in kalle ka sai ka dire. Matsala ɗaya ne ka ce.
Wallahi gaskiyar ki gaya mai.
Eh, ina
Ina kallon shirin nan, na ce ya auri matar da zai ce ita ce i, a'a ta ce a'a. In ba wani babu aure wallahi. Da ka kaɗe nan gurin da an ce a raba.
Ina kai ka. Ina kai ka.
Ai ce sun da ta umarni.
Ai Me yasa muka fara cewa kar ka manta akwai wanda fa ba su soyayya, iyayen suke haɗa wannan kuma sai su
Har da Allah, har da Allah abin da na faɗa ina da goyon bayan shari'a ta addini, ina da hujjoji. Ina so in gaya mai ne in zai auri mace, kai ya auri macen da zai ce ita ce a'a.
Kana riga malam masallaci. Kana riga malam masallaci, ai kana riga malam masallaci. Ni fa gyara nake so in maka, kuma ko ka ko ka sai ka ɗau gyaran Ina faɗa maka.
To ta kawo gyara a lokacin da ya ce San da wani an aikata wallahi.
Ina faɗa maka, akwai wani namiji, ba kowa ba ne irin halinka, ba kowa ba ne ke da irin ba kowa ba ne ke da irin ra'ayinka.
Idan aka To ba shari'a ko ba aure ba. Ba aure ba kuwa.
Tsaya mana, shi wannan fa abu ne fi ƙarfin shi ce a ba shawara, ba ta can baki maka zo yi nan ba ko kuma tsaron Let me talk to you.
Ba ki hana ba shawara.
Ai ni ce na karanta na gaya maka ko na ce ka ba da shawara din, sai dai kai wani abu da bai tafi Straight.
Haka shari'a ta ce wallahi. Ba ra'ayi a ciki.
Kana maganar shari'a, kana maganar
Kiyaye abin da nake faɗa ta mai shari'a ta ce in zai aura.
In za a kai haka za a yi.
Ba laifi Jima-
Zan datse wannan, zan datse daidai nan, sai mu sallama tunda bai samu abin da yake so ba. Abu ɗaya ne, abu ɗaya ne.
Kin hana kin hana Kin hana samu abin da faɗa faɗa mai shi shari'a ta ce ayi.
Abu ɗaya ne. Ka saurara mana, ni na baka dama.
Ra'ayi ne, ba gaskiya
Tsaya ka gani, ba ra'ayi ba ne. Akwai wani namijin, ko ka sai na faɗi, akwai wani namijin da zai ji maka sanda na faɗi ɗin kaza, kai ka san gaba ɗaya ɗaukan mu kuke kamar ba mu da hankali. Waɗanda suke ba wa mata dama kaɗan ne daga ciki. Wasu gaba ɗaya suke cewa mace wani shawara za ta baka? Ai abin da kawai kaga cewa zai kawai ka je kai malam.
Ba da umarni. Ki ji akan abin da ke
Da Allah bari in magana. Malam, bari in magana. Ka ce lokacin da mai gida ya ce a tafi a yi abu, ya ba da umarni, babu wani sauran saurarawa, kamata ya yi a tafi kai tsaye. Sai na ce maka idan aka dubi cewa ita matan da kake bata umarni, ita ana ta ganin kuma gashi zahiri zai iya cutar da ku baki ɗaya, bai kamata wannan umarnin ya yi aiki ba. Sai ta ce mishi, wani wannan fa abin da ka ce in yi, idan na je na yi shi gashi kaza. Kana fahimta? Sai ka ce a lokacin kai tun da ya riga da ya zartar da ya ba da wannan umarnin, Kawai a ji a yi
Sai kin ansa. Ta kin ansa shari'a ta ce sai kin ansa ko ki ne bayan daga baki gane da shi hadarin ba a aikata aiki.
Idan ba wannan maganar naka na lokacin can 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 can.
aka ansa wancan abin ba ki ce saboda A'a, an da shekarar duniya
Yanzu a rayuwar da ake ciki Ai Allah ya rantsuwa da lokaci.
ba a magana rayuwa. Shiwa.
Ya ce wal asar.
Shiwa.
In ji Allah.
Lokacin da ban na a lokacin yanzu da ban na aure da abu ko lokacin da ba za a bi, ai ba ka lokacin yanzu ba ai.
Saboda haka ina gaya maka. Masu kallon mu, kun da ji yadda ya fara.
Ba ka lokacin yanzu ba. Saboda sai ka ansa ke mata sai kin ansa.
Malam Sani daga Gombe. Shawarar da zan baka shine ka samu mata da take da ibada, ka samu mai tarbiyya, ka kuma samu daidai gwargwado wadda take da ilimi wannan lokaci na zamani, saboda ɗan da ka tsuguna ka haifa ko ɗan da ka tsuguna ka haifa a yanzu, sai dai idan ka shigo masa da ban shawara, ka shigo masa da hikimomi ta rayuwa, ballantana wacce ta girma a wani gurin kai ka ɗauko ta ka ce ku zo ku tafiyatar da rayuwanku tare.
In ba ta yi ba, ba ta da duk A wannan umarnin a nan ɓarna Ai, ka
Abokin rayuwa kuwa ba a tsananta masa, sai dai a sa shi akan hanya.
Wannan ra'ayi ne.
Sai a je a sa shi akan hanya.
ba shari'a ba.
Idan aka ce inda shari'a ake bi, da duka gaba ɗaya ba yanzu ba, da ba muna wahala ba ne a ƙasar nan.
Ciwa a zauta kyau da shari'a ake bi. A auratayya ake auratayya.
Shari'a kake faɗi, shari'a kake Da tsari ake bi ta mulki da shari'a da ko menene, da ba shi ake bi ba.
Wannan daban. Tsarin rayuwa daban, tsarin zamantakewa daban.
Fatan mu shine kullum abin da yake faruwa a wasu wuraren kada ya maimaita kansa.
Ya da kawo mata ka umarni ta ci ba ta amfani da shi ba, sai ta gaya maka hatsarin abu.
Musamman Musamman zamantakewa ta aure. Mata mu muke riƙe da gida, mu muke kula da dukiyoyinku, mu muke kula da 'ya'yayanku, har ku karan kanku. Domin idan ba a samu mace ta gari ba wadda za ta iya kula da duka waɗannan al'amura, to gaskiya akwai matsala. Yana da kyau mazaje su ringa ba ma matansu dama domin me A fahimci juna, ba wai kowane lokaci idan namiji ya zo ya ce shi fa can ɗin nan, can ɗin nan, sai kin yi can gurin. Wani lokacin aka je can gurin aka samu matsala, to me za a fitawa a ce? Kaga zamantakewa bata zamanto mai amfani ba. Mu zamanto masu ladabi da biyayya ga mazajen mu, masu kula, masu kuma haƙuri. Amma fa kada ki ga rijiya kirikiri a ce ki je ki shiga rijiya, wannan ba tsari ba ne. Kuma kada a ce ki yi yau ki bijire, gobe ki bijire. Tsarin da Allah ya dora mana a kai shine mu yi ƙoƙari mu bi, mu kuma ba wa junanmu shawarwari. Shi isa Allah ya zaɓo mu kuma iyayenmu suka yarda aka aurar da mu. Aure ba bauta ba ne, aure zamantakewa ce wadda kowa yake da dama. Kina da hakki a kan shi, yana da hakki a kanki, to sai a yi zamantakewa, a yi tarayya na arziki. Da haka muke godiya ta musamman gare ku, kuma kar ku shagala da turo mana da sakonnin karta kwana da kuke turo mana a kullum. Muna godiya matuƙa ƙwarai da gaske, musamman ma babban bakon mu wanda izo yau muka kai goro muka kai mari a ta daidai ƙarshe, dan Alaji ne. Muna maka fatan alkhairi, muna fata Allah mai daga gida. Ka san su ɗan amana ne, ɗan aƙida ne, saboda haka na ji mishi da wani abu da bai fahimce ni ba, amma yana akan bakansa. Ba wai ba daidai yake ba, yana daidai, amma a wannan lokacin komai sai an shiga da shi da siyasa da hikima. In ba haka ba, zamantakewar da ake so ba za a samu ɗorarriya ba, ba za a samu inda ake buƙata ba. Fatan mu shine Allah ya zaunar da mu lafiya, ya kuma ƙara mana hikima da haƙuri na zamantakewa a gidajenmu. Allahumma amin. Godiya ta musamman ga hukumar gidan talabijin na Kaftan da suka ba mu dama domin gabatar da wannan shiri. Sai kuma idan mai duka sake sada mu da ku a mako mai zuwa, za ku ji mu ɗauki da wani sabon shirin. Zai da Salanke nake muku salamun fata alkhairi, fatan za mu zama lafiya. Sai an jima.